Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Kukan Kurciya, wanda Umaima Ado Gaya Ummu Ahmad ta wallafa.
Sai da ta fito har bakin titi sannan ta tare Napep ta sanar da shi inda zai kai ta, sai kuma a sannan take tunanin abin da za ta sanar wa yayanta, don ta san ba lallai Momi da san bata dawo ba, kuma zuwa yanzu ta san ta fita ofis. Fesa kuwa, "Bestie Fesa?" ta faɗa da sigar tambaya. Juyawa yana kallonta, kuma har zuwa lokacin murmushi ne akan fuskarsa. Mai da kallon sa yayi kan titi yana faɗin, "Kin ga ikon Allah ko, bestie? Tabbas Allah ba azzalumin bawansa ba ne, gashi ya dawo miki da abin da kika rasa. In ba Allah ba, waye isa ya dawo miki da mahaifarki?" Kaɗa kai tai tana faɗin, "Ina cikin firgici, bestie, sai nake ganin tamkar wannan doctor ɗin bata san aikinta ba, sai nake ganin tamkar ta yi hakan ne don ta kwantar min da hankali." "Bana tunanin hakan, bestie, baki ji abin da ta ce ba? Cewa ta yi ɗaiɗaikun mata kamar ki 'yan baiwa sukan rasa mahaifarsu, daga baya kuma ta sake tsirowa saboda Ubangiji ya so. An ina tunanin zan shirya mana tiket sai mu je Indiya a ƙara duba ki, amma kafin nan ina so mu dage da roƙon Allah fiye da yadda muke yi a yanzu." Kaɗa kai tai tana faɗin, "Insha Allahu yayana, thank you a lot. Amma na ce ba ita ce ko?" Ya tambaye ta ba tare da ya kalle ta ba. "Ita ce?" Fesa ta faɗa tana ƙure shi da idanunta. Irin nashi tsuke gira yayi alamun rashin fahimta kafin ya ce, "Ita wa kuma?" Tura baki gaba tai tana faɗin, "Mai mana, kina magana akan waye ne wai?" Nuruddin ya sake faɗa in a serious, kamar dai bai gane akan me take maganar ba. "It is okay, idan ta yi wari maji, amma ka sani duk wani motsinka yana kan idanuna." Dariya kawai ya shafa kansa ba tare da ya ce da ita komai ba har suka ƙarasa gida. Hasib zaune yake akan kujerar kusa da gadon da Hasiya ke kwance, ya zuba mata jajayen idanunsa, ko ƙifta su baya yi, jira kawai yake ya ga farkawarta, ta farka ta sanar da shi abin da likita ya faɗa ba gaskiya ba ne. To ma wai ta ya hakan zai zama gaskiya? Shi ya san Hasiya tana matuƙar ƙaunar cikin nan, ba yadda za a ce wai da kanta ta kai kanta aka yi mata allurar zubar da ciki. Ya shafi fuskarsa da tafin hannunsa kafin ya harɗe su guri ɗaya ya ɗora haɓarsa a kai. Tura ƙofar akai ba tare da ya juyo ba ya amsa sallamar, sai da ya ji muryar maman Hasiya na faɗin, "Sannu da ƙoƙari Hasib, ya mai jikin?" Da sauri ya miƙe yana faɗin, "Mama, ina wuni, ya hanya?" Murmushi tai tana faɗin, "Lafiya lau Hasib, ya mai jikin?" Yana shafa kansa ya ce, "Mai jiki ga ta nan dai da sauƙi." "To Allah ya sauwaƙe, mai yake damun ta ne?" Mama ta faɗa tana ƙarasawa bakin gadon. Ganin Hasib yayi hanyar fita, shafa ƙeyarsa yayi yana faɗin, dama kawai ina dawowa ne sai na ganta a sume a ɗaki tana zubar da jini, shine likitan ya ce wai ta yi." Katse shi tai da faɗin, "Ya isa wannan kame kamen Hasib, na rasa sai yaushe ne zaka ɗauke ni uwa ka bar surukantakar nan da ni. Tunda Allah ya sa Alhaji ya furta ya bar maka Hasiya, shikenan ka koma sirikin dole ko? Ka tuna ni fa uwarka ce, bana son wannan kunyar taka. Allah ya mayar da na aike, Allah ya sa moran can ne." A zuciyarsa ya amsa da amin yana ficewa daga ɗakin, yayin da mama ta raka shi da idanu tana faɗin, "Oh ni Salamatu, wannan yaro sai ka ce bafulatanin daji." Sai da Hasiya ta yi awanni 3 kafin ta farko. Nurse ce ta zo ta duba ta, ta cire mata drip kafin ta ce a bata abu mai ruwa ta sha. Mama da kanta ta tafi gida domin haɗo mata abin da za ta sha. A sannan Hasib ya samu ganawa da ita. Kafe ta yayi da idanu sanda yake zaune a kujerar bakin gadon. Bayan ya gama tambayar ta jikinta, tana kallonsa take faɗin, "Hubbi, lafiya na ga ka tsare ni da idanu?" Cikin kakkausar murya ya furta, "Wani shegen likitan kika je ya miki allurar zubar da ciki?" Zaro ido ta waje cikin firgici take faɗin, "Waye ya faɗa maka? Dan Allah Hasib, ka yi haƙuri." Sosai ya ji zuciyarsa ta buga, dan da kawai barazana yake mata dan ya gwada maganar likitan, amma ba Dan ya yarda ba cewar Hasiya za ta iya zubar da cikin jikinta ba. Sosai ransa ya ɓaci har bai san sanda ya miƙe a fusace yana faɗin, "Yanzu kina nufin kina sane aka yi miki allurar da za ta zubar miki da ciki? Ashe dama Hasiya ba sona kike ba, tunda har za ki iya zubar min da gudan jini na." Kuka Hasiya ta fashe da shi tana faɗin, "Dan Allah Hubbi, ka yi haƙuri, wallahi sharrin sheɗan ne, amma ai ka san ina son ka kuma ina son duk abin da ya shafe ka." "Ki min shiru," ya faɗa a fusace, kana ya ɗora da faɗin, "Kin bani mamaki Hasiya, wallahi ban taɓa tunanin shaiɗanun ƙawayenki za su iya zuga ki akan abin da Allah ya haramta kuma ki biye musu ba. Ko da likita ya faɗa min kawai na ji shi ne, sai dai zuciyata ta kasa daina tunanin maganar. Hakan ya sa na tambaye ki da yaƙinin za ki ƙaryata abin da ya faɗa. Ashe kallon kitse nake wa rogo. Na gode Hasiya, sannan ina so ki saurari hukuncin da zai biyo baya." Yana gama faɗa haka ya juya ya fice a fusace cikin ƙunar rai. A bakin ƙofar suka bangaji juna da wani yanayin da yake na fusata ya sanya shi juyawa a fusace yana faɗin, "Who there?" Cak kalmansa suka tsaya saboda tozali da yayi da kyakkyawar fuskarta. Cikin marairaita take faɗin, "I'm sorry please, wallahi ina sauri ne ban ga tasowarka ba." Kaɗa kai kawai yayi ba tare da ya ce komai ba. Kowannen su ya juya ya ci gaba da tafiya. Nafisat dafe kanta tai da ke sara mata tana ambatan Allah. Tabbas ta san tana ƙoƙarin tayar da hawan jininta da tunani, mu especially tunanin wannan ɗan rainin hankalin yayin takwara ɗinta. Tsaki ta ja tana ɗaukar wayarta da tun ɗazu take vibrating. Ganin takwara ya sanya da sauri ta yi picking call ɗin. "I, ina office, lafiya dai?" ta faɗa bayan ta saurari abin da Faisal ta faɗa. Ta yi jim kaɗan ta ce, "Okay, I'm waiting for you." Sauke wayar ta tana faɗin, "Allah ya sa tare za su zo. Jira Nafisat, ina class ɗinki ne wai?" Zuciyarta ta tuna mata, girgiza kai tai tana faɗin, "Ba ni da wani class tun lokacin da." Knocking ɗin da aka yi ya tsayar mata da tunaninta. Cikin sanyin muryarta ta furta, "Yes, coming." Latifa rintse idonta tai tana jiran saukar mari a fuskarta. Tsaye take a bakin ƙofar falo bayan ta danna doorbell, zuciyarta na tsinkewa, addu'a fal ranta kan cewar Allah ya sa yayanta yana school ko kuma bai farka ba. Sai dai addu'ar ta bata karɓi ba saboda kwana yayi a falo yana jiran ya ga ta inda za ta ɓullo. Sai wajen 3:50 bacci yayi awon gaba da shi. Shi da kansa ya buɗe ƙofar cikin hanzari domin tun da ya farka shida bai ƙara komawa ba. Zuciyarsa ce ta matse lokacin da ya ganta, domin duk wanda ya san ɗan maye yana ganin ta ya san tabbas a buge take, don har zuwa lokacin abin da ta sha bai gama sakinta ba. Daga hannu yayi da niyyar ya bata kyakkyawan mari wanda shi kansa bai san adadinsu ba, sai dai me hannunsa ya tsayar a daidai kumatun nata yana ganin yadda ta rintse idanu tana jiran saukar hannunsa akan fuskar tata. Sauke hannunsa yayi ya ja nata da ƙarfi ya wurga ta akan kujerar. Cikin masifa yake furta, "Uban me kika sha, Latifa?" Firgita ta da yadda ta ga yayan nata. Cikin kuka take faɗin, "Wallahi yaya ban san an saka wani abu ba, na ɗauka juice ne kawai." Idanu ya sakar mata yana jin wani irin haushin iyayensu, domin ya san duk abin da Latifa ta yi to tabbas da laifinsu, musamman ma mahaifiyarsu. Zama ya gefenta ya riƙo hannunta yana share mata hawayen da ke bin fuskarta. Cikin sanyayyiyar muryarsa yake faɗin, "Ya isa Latifa, na san baki taɓa yi ba, shi yasa na ji tsoron kar a ce ƙawayenki sun zuga ki kin biye musu, ke ma kin fara shan kayan maye. Ki sani Latifa, duk wanda zai baka abin da zai gusar maka da hankali to tabbas ba masoyinka ba ne, kuma duk abin da zaki sha domin ya mantar da ke wata damuwarki na ɗan lokaci ne, amma ba na har abada ba. Sannan zaki ɓata rayuwarki ne. Don Allah Latifa, ki bar wayannan ƙawayen naki domin kyautata rayuwarki ta gaba. Kin ji ƙanwata?" Kaɗa kai tai tana faɗin, "In Allah ya yarda yayana, ba zan sake ba, na gode da fahimtata." Tunda Hasif ya fita take kuka, bata taɓa tunanin abin zai zo da haka ba, da ba za ta taɓa yadda da abin da su Salima suka faɗa mata ba. Ina laifin ma tunda ta riga da ta samu cikin, idan ta haife shi sai ta yi planning kafin ta samu wani cikin, har zuwa sanda take tunanin ya dace ta sake. Ko da ummanta ta dawo ta tarar da ita tana kuka sosai, hankalinta ya tashi don tunaninta ko wani abu ne yake damunta, sai dai juyin duniya ta faɗa mata abin da ke damunta ta ki faɗa har ta yi zuciya ta rabu da ita. Ko da ta haɗa mata shayi ma kin sha ta har sai da ummanta wanke ta tas sannan ta sha. Latifa bayan ta yi wanka ta yi sallah, yayin ta ya saka ta gaba bayan ta ci abinci suka tafi asibiti.
Bayan la'asar, don cewarsa gara a duba ta kar abin da ta sha yi mata illa. Sai da likita ya duba ta ya bata maganin da zai wanke ƙwayar da ta sha, sannan suka fita. Kiran wayarsa da aka yi ne ya sanya yayi gaba don amsawa, ita kuma ta biyo shi a baya har suka yi karo da Hasif. Tana tafiya tana zabga murmushi don sosai Hasif ya burge ta, sai dai ta ga idanunsa cike da ɓacin rai, wanda a tunaninta ko wani abu ne ya samu wanda ya kawo hospital ɗin. Rufe idanu ta da tafin hannunta sanda ta tuna da kyakkyawar fuskarsa, sai kuma dariya ta biyo baya, tunawa da yadda ya fara mata masifa kuma ya shiru yana kallonta sanda ya juyo da yadda ya gyaɗa mata kai ya juya ya ci gaba da tafiya. Kallonta yayanta yana faɗin, "Are you okay, Latifa? Anya ƙwayan nan bata fara taɓa ki ba?" Turo baki tai tana faɗin, "Yaya, abin dariya fa aka yi a asibitin nan bayan fitowarka, shine fa nake dariya." Taɓe baki yayi yana buɗe motar sannan ya ce, "Mu je, ni dai sauri nake yanzu. Mahfuz ya kira ya ce mun muna da test gobe, ya kamata mu je library karatu." Nuruddin driving yake amma sai zabga murmushi yake, haka nan ya koma kwana biyun nan. Da ya kaɗaice tunanin Nafisat yake, more especially maganar da ta faɗa masa akan Fesa tana matuƙar sanya shi nishaɗi. Maganar tana nuna masa kishi da soyayyarsa a cikinsu, sai dai ya rasa tsoron me yake gani a cikin idanunta. Hakanan zuciyar shi ke sanar da shi. Sai dai ya riga ya sani tuni ya faɗa tarkon soyayyarta, sai dai ya rasa abin da yake hana shi tunkararta. Duk da yana ganin son shi ƙwayar idonta sosai, sai dai bayan wannan son yana ganin firgici da tsoro wanda ya kasa gane na menene. Shafa kansa yayi yana furtawa a ransa cewa dole cikin satin nan zai bayyana mata sirrin zuciyarsa, kuma yana fatan samun goyon bayanta. Furzar da iskar bakinsa yayi a fili ya furta, "So help me God." Hasib bin bayan Latifa yayi da idanu, bai san lokacin da murmushi ya subuce masa ba. A fili ya furta, "Selegel." Kai tsaye masallacin hospital ɗin ya nufa, cikin zuciyarsa yana ayyana irin hukuncin da zai yanke wa Hasiya. Duk da a wani ɓangaren na zuciyarsa yana sanar da shi cewar a barta da ciwon da ya same ta, sai dai wani ɓangaren na zuciyarsa na sanar da shi wannan bai isa hukunci a gare ta ba. Nafisat kwance take akan gadon ɗakinta, banda juyi ba abin da take, sosai zuciyarta ke mata zafi da raɗaɗi. Bata taɓa jin haushin kanta ba irin wannan lokacin. Tabbas ta aikata babban kuskure a rayuwarta wanda gogewar shi a tarihin rayuwarta ba zai taɓa yiwuwa ba. Waya ce a hannunta tana dannawa, gefe kuma ƙanwarta ce Khadija tana cike fom ɗin ungozoma. Ta juyo ta kalle ta tana faɗin, "Yanzu dai Allah Dija sai kin riga ni sanya uniform a hospital ko?" Dariya mai murmushi Khadija ta yi tana faɗin, "Ai kam dai sis, tunda yanzu computer science kika tafi ba, ni gani dai, da ma ke ma shi ɗin kika fara, in ya so sai ki koma BUK ɗin ki yi wani course ɗin daga baya." Dija kenan, kin san fa halin yaya, yanzu sai ya ce zan sa Abba asarar kuɗi. So tun da na riga na fara zan ci gaba zuwa sanda zan gama, ai ba wani jimawa ba ne. To yanzu kuma ki gama computer science sannan kuma ki koma ɓangaren lafiya, cewar Dija. Kana ta ɗora da faɗin, "To wai ma wane course zaki yi sannan ki yaya da karatun computer science ɗin?" Murmushi Nafisa ta yi sannan ta ce, "Allah ne kaɗai ya san abin da zai faru, amma ni burika na na harkar lafiya suna da yawa." Ɗanye kafaɗa Khadija ta tana faɗin, "To Allah ya taimaka ya zaɓa miki mafi alkhairi, idan kuma kamin lokacin an samu wanda ya wuf da ke kuma to shi kenan." Taɓe baki tai za ta amshi wayar da ke hannunta ta fara ringing. Ƙurawa screen ɗin ido tai tana kallon lambar kafin ta ɗaga ta kara a kunnenta gab da wayar za ta tsinke. Sai da ta lumshe idonta saboda yadda muryar da aka yi mata sallama ta shige ta. A hankali kuma cikin zaƙin muryarta ta amsa da sallama. Kana ta yi shiru tana sauraron mai maganar. Daga ɗaya ɓangaren Akaram ya furta, "Da fatan ina magana da Gimbiya Nafisat?" Sai da ta naɗe ƙafafunta akan cushion ɗin da take zaune sannan cikin juya idanu ta furta, "Kana magana da Nafisat dai, amma ba Gimbiya ba." Faɗin hakan da ta yi ya sanya Khadija ajiye fom ɗin hannunta da biro tare da yin tagumi tana kallon yayar tata. Lalle kam, to sarauniya zan ce kenan, dan idan har ba Gimbiya ce ba to tabbas ke ɗin sarauniya ce, aka faɗa daga ɗaya ɓangaren. "Sorry, ko zan san da wanda nake magana? Da me zan iya taimaka masa?" "Kina magana da Muhammad Ishaq, wato dai Akram wanda kuka haɗu ɗazu a ƙofar poli." Ya ba ta amsa cikin kwantar da murya da idanu Khadija ke Bin Nafisa ganin yadda take wani ƙudundunewa sosai. Mamakin ta ya bayyana a fuskarta, domin ita da Nafisa sako da sakuwa ne, kuma tsiran shekaru 2 ne tsakaninsu. Hakan ya sanya suke tamkar ƙawayen juna. Ta fi kuma kowa sanin Nafisa san maza ba gabanta suke ba, amma yau har wani narkewa take tamkar sun yi shekara da haɗuwa da wannan guy ɗin. Nafisa ta ce, "Oh, to ya kake?" "So ina nan dai yadda nake, ta gangar jiki na lafiya, amma ta zuciya da ƙwaƙwalwa san ba sauƙi, don soyayyarki da tunaninki gab suke da kassara min rayuwa idan har ban samu karɓuwa ba." Sauke nan nauyar ajiyar zuciya ta sannan ta ce, "Ai kam dai ya kamata ka cire Nafisat a zuciya da ƙwaƙwalwarka, ka maye gurbinta da wata, domin wannan Nafisat ɗin ba ta da lokacin soyayya sam." Ko rufe bakinta ba ta yi ba ta juyo shi yana faɗin, "A wayyo zuciyata, haba Fesat, na san tabbas kamar yadda Allah ya ƙawata miki kyakkyawar fuska, haka ya ƙawata miki kyakkyawar zuciya. Ki daure ki taimaki wannan bawan Allah, ki bashi damar da zai bawa soyayya damar shiga rayuwarki. Hakan zai iya zama abin alfahari a gare ni." "Ok, zan duba na gani idan da damar hakan," ta faɗa da alamun ƙosawa a muryarta, yayin da ƙasar ranta take jin yadda duk wata kalmarsa take sauka da tarin soyayyarsa a cikin zuciyarta. "Yauwa, ko kefa jarumar mata, ki ɗauki dukkan iya lokacin da kike ganin yayi miki domin bani dama, amma kafin hakan ina neman alfarmar turo miki da saƙon barka da safiya da na dare," ya faɗa yana ƙara narkar mata da murya irin ta mazan da suka san ta kan mata. Sai da ta janye wayar daga kunnenta ta zuƙi numfashi ta fesar, kana ta mayar da wayar ta ce, "Ok fine, amma yanzu zan ajiye wayar don ina wani abu mai muhimmanci ne." Da hanzarin sai furta, "An gama, ranki ya daɗe, farar mace, alkyabbar mata, zinariyar mata, kuma sarauniya a fadar zuciyata." Sauke wayar ta yi daga kunnenta tana murmushi, kana ta datse wayar tana wurga wa Khadija harara ganin yadda ta kafe ta da idanu ko kiftawa ba ta sanyi. Filo ta jefa mata tare da miƙewa tana faɗin, "Munafuka, ni wallahi na manta kina kusa da ni, da ɗaki zan tafi." Taɓe baki Khadija ta yi tana faɗin, "Kya ji da gulmar ki dai, kuma dai wallahi ko a bini sannu ko kuma mutum ya san sauran." Ba tare da Nafisa ta kula ta ba ta shigewar ta ɗaki. Tun daga ranar Akram ya dage da turo mata saƙonni da safe, da shi take fara cin karo, hakan nan da dare shine yake zamowa abu na ƙarshe da take gani a wayarta, don kamar ya san lokacin kwanciyarta. Nafisat kam sai da suka yi almost one month a haka kafin ta bashi dama. Ai kam kafin a rufe sati Akram ya gama baibaye dukkan wani lungu da saƙo na zuciyarta, domin soyayya yake nuna mata kamar rayuwa da mutuwa. Gaba ɗaya 'yan gidan sai da suka san Akram a waya, domin in dai ya kira kuma da wani a kusa da ita sai ya ce ta bashi su gaisa. Suna wata na uku da haɗuwa ya sanar mata da cewa yana son ya zo gidansu, kuma yana son ya samu mahaifinta domin ya nemi izini a gurin shi kuma ya miƙa gaisuwarsa. Ba musu ta sanar da Ammi, ita kuma ta sanar da abbansu. Ya zaɓa masa ranar da yake nan, ya ce kuma ya zo da yamma. Ilai kuwa a ranar Asabar da misalin ƙarfe 5 na yamma Akram ya fako motarsa a ƙofar gidansu, sannan ya kira ta a waya. Khadija ce da kanta ta fito ta shigo da shi, yana sanye cikin dakakkiyar shadda sky blue, sai ƙyalli take yi, ta sha ɗinkin zamani, ya kafa hula da takalminsa kwaba shoe blue, sai zubga uban ƙamshi yake sosai. Suka gaisa da Khadija, kana ya biyo bayanta zuwa falon saukar baƙi na gidan yana tsokanar ta. Suna shiga ƙannensu suka rinka shigo mai da kayan motsa baki, kana suna kwasar gaisuwa kafin Nafisa ta fito suka bar su ita da shi. Kafe ta yi da idanu yana ta zabga murmushi kamar wanda aka yi wa albishir da shiga aljanna, yayin da ita kuma ta sunkuyar da kanta tana wasa da hannunta. Bayan sun gaisa sun daɗe a haka kafin ta karya shirin da faɗin, "Baka taɓa komai ba, ko ba su yi maka ba ne a canzo maka da wani abu?" Girgiza kansa yayi, still idanuwansa na kanta, yake faɗin, "Tabbas na tara ƙishirwa da yunwa saboda zumuɗin zan zo na gamo da bar ƙaunar raina, amma ganin ki kaɗai ya kore min dukkan wani damuwata. A gaskiya Nafisa, sai ki yayi min wata irin damƙa wadda nake jin idan har ban same ki ba zan iya rasa rayuwata. Don Allah Nafisa, kar ki rabu da ni."
To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Kukan Kurciya.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.